Dan ni a gurina wasa da hankali. Da fa wannan lalacewar wutar, yayin da aka ba da report cewa bandits ko bomb aka sa, yaƙi ba aka shiga da ƙasar kenan. In dai har wasu mutane za su samu dama su je wani guri da ake ba a ƙasa wuta su yi bombing ɗinsa, a yaƙi muke kenan. Ai idan ana yaƙi, me ake ne? Bomb ake sako wa wurin da kuke generating wuta, a yi muku bomb ɗin inda kuke generating petrol ɗinku, a yi muku bomb ɗin wasu airport ɗinku da gurare masu muhimmanci. To yanzu an zo an sa bomb ko kuma an sa abin da ya tarwatsa wutar lantarkin da take ba arewa. Dan a yaƙi muke kenan ka duba wannan maganar da ake yi. A fasalin da ake yi na yaƙi kenan, duk maƙiyan ƙasar da za su yaƙi ƙasa in sun zo ƙoƙari suke su sa muku bama-bamai a cikin duk inda wasu manya-manyan abubuwan da kuke jin daɗi na rayuwa su suke fara kasara, a cikin wuta ake farawa. To an sa wa inda yake ba wuta, yake ba wani region gaba ɗaya wuta, an ce bandits sun tarwatsa wurin. A yaƙi muke kenan an duba. Amma duk da an ce a'a ba haka ba ne, wurin ne sarƙaƙiya ake son aka kasa shiga don a gyara. To wannan kuma report ne da ku 'yan jarida kuka yi
Amma an ce ai rashin tsaro ba zai ba da dama a je a gyara ba tun wannan lokaci.
To kaga dai magana tana karo da juna, to ajiye ta a gefe. To daga wannan lokacin zuwa yanzu, da muna da gwamnoni masu foresight, da muna da gwamnoni masu ɗaukan, masu tunani, da muna da gwamnoni waɗanda suka damu da al'ummarsu, da yanzu sun yi meeting ya fi sau 100 akan yadda za a yi su samar da wuta tasu ta kansu.
Kuma za ta samu.
Za ta samu a wannan duniyar, za ta samu. Yanzu idan cewa muka yi za mu yi regional solar da za ta ba wa North West wuta, wallahi al'azimu za mu iya. Kuma a samu wutar mai ƙarfi wadda za a yi amfani da ta, ko da ta amfani da ƙananan ma'aikatu ne su ɗauka su ci gaba. Me ka ji an yi? Saboda gwamnonin ba wannan ne a gabansu ba. Sai aka koma kawai an yi junkun junkun. Kowane gwamna so yake yi shi kaɗai, a ce shi ne gwamna yau jihar sa aiki. An wuce wannan ƙarnin, yanzu sai an yi kama kama.
Yanzu Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini, kamar maganar zanga-zanga da aka yi a farkon watan Agusta na wannan shekara, an kama mutane, watakila sai yanzu dai abu ya fito, an tafi da su birnin tarayya Abuja, an azabtar da su, an yi ƙananan yara. Abu ya ɗau hankalin duniya, ya ɗau hankalin jagorori, an fito ana ta maganganu. Duka kamar misali wannan kama ƙananan yara da aka yi, shi ma misali yana haska cewa ana tafiya daidai musamman a wannan yanki.
Ya, ai wannan kama ƙananan yara da aka yi da kai su da aka yi da ana, ai ɗaya ne bisa ɗarin da ake mana. Wannan ne ya fito fili. Ya kai sace mana yaran da ake a buhu ana mai da su wani ɓari, a je a ga su an kama su, an sace su. Yara nawa jirajirai, yara nawa 'yan shekara 4, 'yan shekara 3, sai ka ji 100, 250. Mun yi commissioner of police ɗin da ya fito yake ta program akan wannan, ana ta ɗiban yaran mu ana kai su wani ɓari na Najeriya, ana mai da su wani irin abu. Wannan ai wannan hukumu wani abu ne da ya shigo ta hukuma wanda kila mu ya fargar da mu. Mu muke da, muna da ƙoƙarin da muna son mu haɗu da gwamnati mu tsaya a jajirce waɗannan abubuwan a yi maganin su. Shine nake gaya ma duk matsalolin mu gwamnonin mu ne wallahi. Because in mutum ya ci gwamna sai ya rufe ƙofarsa daga shi sai 'yan jam'iyyarsa. Idan ko mai mulki zai ce yau ya hau mulki ya rufe ƙofa daga shi sai na kusa da shi sai 'yan jam'iyyarsa, ai dole ne a dinga samun matsaloli irin waɗannan. Saboda akwai maslaha da yawa da waɗanda ba su da alaƙa da jam'iyya ko siyasa za su bayar don ci gaban al'umma, amma gwamnati ta hau sai ta rufe. Da magabata ba haka suka yi ba.
Amma matsalolin nan na gwamnoni ne kaɗai, tunda akwai wakilan al'umma, akwai 'yan majalisu na tarayya da na
Ai su ne gwamnatin ai. Ai synergy ɗin ne babu yanzu. Synergyn gwamna da yake kai na mulki da yana da fahimta, mutanen da suke 'yan majalisun tarayya sun gane yanzu ba 'yan majalisun jam'iyyunsu ba ne. Sun gane 'yan majalisun jihar Kano ne, walau na jam'iyyar gwamna walau ba na jam'iyyar gwamna ba, za su zo su tadda gwamna su zauna su tattauna makomar Kano. Da ba a yi mana wannan cin kashin ba. Ina fatan ka gane. Amma 'yan majalisa sun tafi, wasu sun balle sun ce na jam'iyyar APC ne su, duk abin da zai zamanto cewa ya saba wakilin shugabannin APC shi za su yi wa Kano.
Ba su na ji. Don haka aka cin mana, ake tarwatsa mu, ake mana abin da ake mana. Yanzu da Allah ya taimaka aka haɗa kan abu guda ɗaya kan yaran nan, da gwamnatin da sanatocin APC da sanatocin NNPP da rep ɗin APC da rep ɗin NNPP suka haɗu guri ɗaya, cikin kwana ɗaya aka yi solving problem ɗin da an daɗe ba a yi ba. To da Allah ya sa yanzu za su ce sun ajiye jam'iyyunsu, sun dawo sun haɗu, kawai magana ake yin su masu mulki ne, wakilan al'umma ne. Sun manta da rigingimun mutum biyu. Rigingimun mutum biyu nan yau sai na faɗe su, ba na yi. Kwankwaso da Ganduje. Duk mutumin Kano idan ba waje aka yi da waɗannan mutanen a siyasance ba, ba za mu samu zaman lafiya ba.
Waje ko sulhunta su?
Waje ba maganar sulhu. Waje. Allah ya fi ka san annabawa, yake in lokacin annabawa ne ya gama sai kau da shi sai kawo wani annabi. Ya fi ka san su, ai shi ya halicce su. Me yasa waɗannan za su dawwama su ce sai yanda suke so rayuwar mu za ta zama? Kuma mu za mu zuba musu ido.
To kana da waɗanda suka kai su?
Muna da waɗanda suka fi su, domin Ubangiji bai yi wani mutum ya ce shi ne madawwami kuma ya fi kowa ba.
A'a, ba a ce ya fi kowa, amma kai kana da waɗanda za ka haska su maye gurbin Kwankwaso da Ganduje.
Ka tambaya ta. Ko ni na fi su, ko ni na ko ni wallahi azimin an ban dama zan bi su. Ayi adalci, mutanen da a demokradiyyar ma ba sa yi kansu adalci. Cewa za su yi ga wanda nake son in zama, in an zo za a zuba zaɓen ba za su yadda kai ba. Haba Alhaji. Haba Alhaji. Matsalar mu a siyasance, tun da ka kaɗo harkar siyasa, idan mutumin Kano bai rufe idonsa rub ya ce Kwankwaso huta, Ganduje huta ba, Allah ba za mu samu matsala.
Wai ba sulhunta su ne maslaha kau da su a siyasance.
Ba maganar sulhunta su A siyasa ce, me yasa ake tenuwa? Me yasa ake shekara huɗu huɗu? Me yasa mutum zai ce yau yayi shekara 20 yana abu ɗaya shi ya iya?
To amma me yasa yankin Yarabawa ya kasa kau da Awolowo sai da ya tafi, ya kasa kau da Bola Tinubu har yanzu shi yake jan zare tsawon shekarun da ka sani a wannan
Ka je ka ji ka je ka ji kukan da suke yi. Ka je ka ji kukan da suke yi.
Amma duk da kukan da suke da haka kake buga misali da ci gaban da suka samu.
Dan ci gaban da suka samu ba Tinubu ne ya kawo shi ba, wannan gwamnonin ne suka kawo su.
To wa ya kawo gwamnonin?
Kuma ina zuwa, wannan gwamnonin da ka ce min su ne suka kawo shi, ai ba tsari ne nashi ba, tsari ne na su elders ɗin da kuma community ɗin. Elders ɗin da community ɗin su ne. Shi yasa nake gaya maka babi biyu zuwa uku ne. Babin mu biyu su suka yi rauni. Dattijawanmu, ni a Kano ina ɗaya daga cikin wanda nake mu'amala da dattijawan jihar Kano. Na san matsalar da ake ciki. Wancan baya shiri da wancan, wancan inda wancan a wancan ba zai shigo ba, wancan gyakar wancan yake, haka ake. Ni sun na sani, ba labari nake baka ba.
Babinsu ya yi rauni.
Babinsu ya yi rauni.
Sai kuma wanne to?
Sai sun zo sun haɗu, sun yafe wa kansu, sun cire wannan, sun gane wannan abin na rashin fahimta daban, wannan abin na dunƙule wasu kuma shine ceton al'umma. A danginka, a gidanku, idan waccan mata ko wancan namiji shugaba ya yarda ya ja batar nashi, ya ce su ne kawai mutane, 'ya'yan 'yan uwansa ba mutane ba ne, ba zai samu abin da yake so ba. Idan ya ce babanka yana da saɓani da wansa ko ƙaninsa, wannan saɓanin ya yi tsaya ba su ɗinke shi ba, duk ta familin sun destroy ɗinsa. Haka aka yi wa Kano. Amma in ka lura a Najeriya ba ƙasar, ba jihar da ake sa a destroy irin Kano, saboda idan kai destroy ɗin Kano, kai destroy ɗin arewacin Najeriya gaba ɗaya. Domin ita ce jihar da duk wanda ya takura a ko ina yake arewa ita ce madinarsa. Duk ɗan arewa banda Kaduna, dan Kaduna baya zuwa Kano.
Ɗan Kaduna shi
Baya zuwa Kano. Banda Adamawa, zai wahala ka samu mutanen Adamawa a jihar Kano. Banda Gombe, zai wahala ka samu majoritin mutanen Gombe a jihar Kano. Amma Maiduguri, Yobe, Bauchi, in ka ɗauko ko tun daga Zamfara, Kebbi, ai Kano ce aljannar madinarsu. Mu adalci muke a maganar mu. To saboda haka idan kai destroying ɗin Kano, kuma shi aka yi mana, shi yasa aka zo aka ƙi ganewa duk abin da za a yi in ka hau gwamna a Kano, maimakon a bakka a yi aiki, sai a zo a samu wasu mutane su je su maƙale wa shugabanci na sama, sai su dinga azabtar da mutanen garin. Wallahi sai mun daina wannan.
To amma Comrade, misali kamar batun da kai na cewar ga matsaloli nan musamman a ƙasa ko kuma yankin arewa maso yamma, ta yaya za a yi a dakatar kuma a kalli hanya ta gaba wadda al'umma za su fara samun sauƙi ganin raɗaɗin da ake ciki?
Abu biyu. Na farko, al'umma su sani lokacin demokaradiyya suke.
Muna son mu wayar da kan al'umma cewa wannan katin zaɓe da aka ce ka je ka bi layi ka yi na INEC ya fi ƙarfin kowane jam'iyya, kuma ya fi ƙarfin kowane ɗan siyasa.
Duk girmansa.
Duk girmansa. To sai muka kasa ganewa cewa mu masu katin zaɓen mu ne shugabanci, ba jam'iyyun ba. Sai aka ɗora mana jam'iyyu, aka rikita mu, sai mutum ya je ya riƙe jam'iyya, ya ga cewa shi samun jam'iyya a hannunsa kawai shine mulki. Shi yasa yanzu muka gane wannan, shi yasa muka fito da tsari kuma mun fara, kuma alhamdulillahi, abin da zai baka sha'awa, abin da zai baka daɗi, abin da zai baka sha'awa baka daɗi shine al'umma sun karɓi wannan tsarin na wayar da kansu cewa mai katin zaɓe shine gaba da kowane irin mai mulki.
Katin zaɓe.
Katin zaɓe kuma shine gaba da kowace irin jam'iyya. Saboda haka yanzu zan haka muka creating wani abu da ake ce masa Arewa, muka ɗauka gaba ɗaya Arewa Voters Forum, manufa inuwa ko gamayyar masu inuwar masu ɗauke da katin zaɓe don tattaunawa tare da nema kansu mafita. Misali, duk wata jam'iyya ta je ka kashe biliyan kaza ɗinka ka yi takara, ka fito ka sai jam'iyyar, ka kashe, ka kama baban Abba ka ce jam'iyyarsa shine yake shugaban jam'iyya, saboda haka shine zai baka takara, don kawai ka san ka samu takara ka ci. Ka kama Kwankwasanka ya baka takarar ma da waye duk ya baka. Ai dai duk idan kuka samu takarar, mu masu katin zaɓe mu za ku ce mu fito mu zaɓe ku ko? Za ka dukkaninsu waɗannan jam'iyyun idan ba su tsayar mana da wanda muke so ba, yau idan a ce a Gwale muna da mun san kanmu mu kimanin 300,000 ne, mun dunkule cewa cancanta za mu katin zaɓen mu 300,000 ne, ba a taɓa cin zaɓe da 300,000 a constituency ba, sai ɗai ɗai. Idan mun san kanmu mu 300,000 masu ɗauke da katin zaɓe, sai muka ga Professor wane shi ya kamata ya tafi takarar majalisar tarayya saboda za iya, ko kuma a'a. Yanzu dan Allah, banda koma baya, ba kamfen ba, amma dai abin da zan gaya ma na illar da ake mana. In ka lura da ɓarin Yarabawa, za ka ga waɗanda suke musu rep da senate tsofaffin mutane ne har yanzu waɗanda suka ƙware a za ka ga mutanen da suka daɗe ne suke ta wannan kujera, sun goge, sun santa. Saboda haka kuma suna da network a wannan shekara hudun a matsayin mu na 'yan majalisa, suna da forum da za suke zama suke tattaunawa abin da za a zo da shi da majalisa. Kafin a kawo abu majalisa ko kana kawo musu, za su fita su je su zauna wannan forum din nasu, su ga meye interest din su, zo su yi magana da murya ɗaya. A namu na arewa babu.
Babu wancan irin tuntuɓa.
Da an zauna ma, in shugaban wanda ya baka kujerar ya waya ce fita daga wannan meeting din, ka fita kenan. Kaga ina zuwa, wannan yana da muhimmanci. Kaga illar godfatherism a siyasa kenan. Saboda haka wannan tsari da muka ɗauko na Arewa Voters Forum, mun yi nisa gurin wayar da kan masu katin zaɓe su sani cewa dole mu dunkule yanzu mu dinga magana da yawu ɗaya, mu cire jam'iyya ko ubangida a cikin. Kuma abin da zai baka sha'awa, wallahi a mazaɓu muke registration na wannan abu, tuni al'umma sun gane wannan sun fito. Na uku na ƙarshe da zan yi ta bai da lokaci yayi shine duk wannan wahalar da aka sha da wannan masifar talauci fatara da aka yi, maganin ta ɗaya, in ba a yi solving problem ɗin ba kafin lokacin zaɓe, a fita a yi, mutane su fito kamar fitar ɗango. Kar kai fushi ka ce saboda ka zaɓa ba a baka ba a baya, ka yi kaza ba a baka ba, yanzu ba za ka fita. A'a, yanzu ne ya zama wajibi duk ɗan Najeriya, duk ɗan arewa, duk mutum aƙili mai hankali, duk magidanci, in ba shi da katin zaɓe ya koma ya katin zaɓensa. In yayi bai karɓa ba, ya je ya karɓo katin zaɓensa. Idan 'ya'yansa sun isa sun balaga, in an fara yin rijista, je a musu rijista. A fita in bas. Aƙalla last muna da mutum miliyan 6.9 miliyan da wani abu ne suka yi voters card, amma mutum miliyan 2 da dubu ɗari ba a kai miliyan 3 ba suka fita zaɓe. Ina ragowar miliyan 4? To idan yanzu aka ce za a yi lokaci ya zo, mutum miliyan 6 suka fita zaɓe a Kano, ba kai suka juya musu wannan zaɓen ba. Amma idan kuka zauna kuka ce ba za ku fita ba, to an kashe ku.
Masauraro, lambar da za a kira domin ba da